Ni a jihar Kano a ce wai APC ta ƙara mulkata a jihar Kano, ina Kano, wallahi Nijar zan koma. Ni sai Gawuna ya shekara 8 ban dawo jihar Kano ba, domin babu dalilin da mutanen da ba su da manufa su shekara 8 su kuma dawowa su ce za su kuma ɗorawa. Ni in dai aka ce wannan abin zai faru a jihar Kano, ina mai tabbatar maka to ba da ni za a yi ba, sai dai a yi da wani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Alhamdulillahi, masha Allah, mun gode wa Allah subhanahu wataala sakamakon yadda Allah yi mana ni'ima a jihar Kano. Waɗannan mutane wanda ba sa son jihar Kano, makiya jihar Kano, makiya al'ummar jihar Kano, Allah ya ba mu nasara a kansu 100%, 1000% a kansu. Ba ma fatan duk wani tsatso da ya shafi Ganduje a harkar mulkin Kano ya ƙara dawowa ya zo ya mulki jihar Kano. Don yau ina mai tabbatar maka, in dai aka ce yau Gawuna ya zo ya karɓi jihar Kano, ni zan bar Kano sai ne shekara 8 ban dawo ba. Sakamakon ni na riga ina da yaƙinin Gawuna ba zai kawo al'ummar Kano abinda al'ummar Kano za su ji daɗi ba, domin duk irin lalata Kanan da Ganduje ya yi, to burinsa bai cika ba. Da
Amma ana ganin ai tsammanin da ake yi na da kun hau za a ga ci gaba, saɓanin haka wasu suke ƙorafi aka gani.
Ba ni zaka tambaya ba, al'ummar mutanen gari zaka tambaya. Duk abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano, mutanen gari za ka kalla. Wannan asibitin Hasiya Bayero da mutanen jam'iyyar APC suke baƙin ciki da shi, sun ƙwace, sun azurta kansu da 'ya'yansu da matansu. Mun ƙwace mun dawo da shi hannun al'ummar jihar Kano. Shi suke jin haushi kullum, shi suke kwafa kullum. Sai ka samu ɗan jam'iyyar APC yana maganar asibitin Hasiya Bayero, domin duk mutumin da ya kai daga kan shekara 50 kawo yau, ina mai tabbatar maka ya amfana da asibitin Hasiya Bayero, domin asibiti ne na yara. Baka san adadin mutanen da aka zo a kwantar a wannan asibitin aka sama musu lafiya ba. Yau mutanen nan saboda iya 'ya'yansu suke so, babu wani mutum da za a ɗauko a cikin danginsu a zuwa ajiye, domin sun yarda da cewar idan wata matsala ta same su za su ɗauki 'ya'yansu da matansu da kowa da kowa su tafi da su ƙasashen waje su je su nema musu lafiya. Wannan asibiti ne aka yi shi domin 'ya'yan talakawa, sun zo sun rusa shi. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan asibitin asibiti ne na 'ya'yan al'ummar jihar Kano, ya dawo da shi hannunsu, domin wannan abin alfahari ne mu a gurinmu.
To amma sun ce babu abin da kuke iya nunawa wai na ci gaba in ba wannan asibitin Hasiya Bayero ba a kwana 100 nan.
Ai ko shi a shekara 4n Abba idan ya tsaya akan magana asibitin Hasiya Bayero ya yi aiki. Su ba rusa suka yi ba, mu dawo da shi muka yi. Kuma a ɓangaren abin da ya shafi tsaro a jihar Kano, ɗan APC bai kamata ima magana tsaro ba. Saboda duk abubuwan da suke faruwa da sanin gwamnatinsu abubuwa suka faru a baya. Domin kwacen waya da duk aka yi a jihar Kano a baya, ai gwamnati ta isa ta hana, ba ta hana ba. Yau gashi a jihar Kano sai ka buɗe rediyo sai kai kwana 5, kwana 6 baka ji an ce an ƙwace wa mutum ɗaya waya ba. Mutum nawa ne suka rasa ransu akan maganar kwacen waya? Wa'annan mutanen za ku ɗauko ku zo ku ce wai su za su shugabance ku a jihar Kano? Wannan abun abubuwa ne wa'anda sun riga sun faru sun wuce, in Allah da ba za su sake dawowa ba. Kano tana hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna. Insha Allahu babu wani mutum daga jam'iyyar APC da zai zo irin tsatsansu da zai zo ya ƙara shugabanta ma jihar Kano. In Allah da an riga an yi dama kuskure ne kuma ya riga ya faru, in Allah da ba za a sake irin wannan
Suna ta fa shirye-shirye, Gawuna na nan tafi. Kuma kai gashi ka ce ba za a yi.
Zole Gawuna suke yi. Shi Gawuna ya riga ya san a Kano, ya riga ya san lokacinsa ya riga ya ƙare. Babu wani labarin magana Gawuna is coming, ya riga ya wuce. Zolaya suke yi, dan mutanen da suke dan samun na abinci, maimakon su ban mutumin nan haka, amma ci gaba suke da tatsarsa, suke samun dan abin da za su sa a aljihunsu su ci gaba da sponsor ɗin rayuwarsu, saboda an ɗauko rayuwa irin wacce ba za a iya yi ba, a ci kaji, a ci dankali, a morewa rayuwa. Yau duk wannan labarin Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, ya kawo ƙarshen wannan almundahanar. Babu idan mutum zai tafi kasuwa ya tafi, idan ba za ka tafi kasuwa ba ka tafi gona. Ni ina da gonaki, su zo in ba su gona, mutum ya sare daji ya zo ya yi noma don ya zo ya ciyar da iyalansa. Amma irin wannan karɓe-karɓen an daina shi.
Kana maganar kasuwanci, kuma su 'yan Kano ma wasu na zargin ai kasuwancin kun rusa, gashi inda ake kasuwancin kun rushe.
Ai guraren da ake magana kasuwanci an rusa shekara 100 da ta wuce baya, akwai shaguna a wayannan gurin.
Zuwan wa'annan mutanen a 'yan takaitaccen lokacin da suka yi, suka zo suka gina wannan gurin. Yau mutanen Kano da aka rusa wannan gurin daina rayuwa suka yi, da can da gurin suka dogara suke rayuwa. Saboda haka wannan labari ne, idan sun rasa abin da za su faɗa, yau gidan marayu kaga an sai da hi, an sai da Triumph, an sai da Daula, an dukkan mutanen nan gaba ɗayansu, duk guraren da Abba ya bincika, ai ya riga ya yi magana cewar duk wanda ya san ya sayi guri ya tura kuɗin akawun ɗin gwamnati ya zo za a biya shi. Har yanzu nan ba a samu mutum ɗaya ba. Saboda haka wa'annan filaye nasu ne, daga ciyamomi sai 'yan majalisu irin nasu na tarayya da na jiha da sanatocinsu da wanda aka ga dama a baiwa. Saboda haka wannan labarin ya riga ya zo ƙarshe, ya riga da ya ƙare. Ni a jihar Kano a ce wai APC ta ƙara mulkata a jihar Kano, ina Kano, wallahi Nijar zan koma. Ni sai Gawuna ya shekara 8 ban dawo jihar Kano ba, domin babu dalilin da mutanen da ba su da manufa su shekara 8 su kuma dawowa su ce za su kuma ɗorawa. Ni in dai aka ce wannan abin zai faru a jihar Kano, ina mai tabbatar maka to ba da ni za a yi ba, sai dai a yi da wani.
Suna ganin kamar gwamnatin taku ma akwai kura da shan bugu, akwai wanda suka wahalta wa gwamnatin amma yanzu kuma wasu ne ke morata.
Ai mu jam'iyyar NNPP, mu Kwankwasiya, ba mu zo mun kafa gwamnati don a ɗauki gwamnati, a ɗauki mukami a ɗauka a baka don ka azurta kanka ba. Ba mu zo don ka yi wahalar siyasa a ɗauka a baka ba. Ai ba kasuwa ba ce, ba kuma harkar noma ba ce, harka ce ta gwamnati ta taimakon al'umma na mutanen gari, ba wai harka ce ta hannun jari ba. Saboda haka duk wanda yi wahala ya yi zo ya yi wahala ne don a kawo ƙarshen gwamnatin Ganduje, don a kawo ire-irensu ƙarshen su. Babu wani dalili wai dan kayi wahala za a zo a ɗauki mukami. Duk wanda ka ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mukami ya ɗauka ya bashi, ya cancanta. Saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf shekara da shekaru yana tare da mutum mai ƙwaƙwalwa, mai hankali, mai tunani, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ajalin jagora, yana tare da shi. Duk abin da Abba i dole ka yaba masa, domin ba a banza ba bai ɗauka ba a banza ike yin abubuwa na alkhairi ba. Saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin da ya ɗora tasawirar jihar Kano akan daidai, har yanzu nan ba a sauka ba. Saboda haka wannan mu abin alfahari ne. Duk abin da Abba i, mu ba ma tawili akan wannan abun, muna murna, muna maraba da wannan duk abin da Abba yi. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi abin da ya dace kuma yana kan abin da ya dace, kuma mun yadda da duk jagorancin da yake yi. Idan zai shekara 8 iya wannan asibitin na Hasiya Bayero da itso ne wa 'yan jam'iyyar APC ido, mu iya shi kaɗai ma in ya zo ya mana, wallahi ya biya al'ummar jihar Kano. Dama buƙatar mu a kawar da su, a tafi da duk wani ire-irensa, a kaɗe hannunsa daga abin da ya shafi jihar Kano. Mu buƙatar mu ta riga ta biya.